Masu kallo, assalamu alaikum. Allah da yau ma ga mu a zauren Malam Bello daga tashar MDC Studios and Craft. Shiri ne da yake tattauna da baki dangane da wani yanayi da suka taɓa fuskanta a rayuwarsu na abin haushi ko abin kunya ko kuma ban dariya, kai har ma da abin baƙin ciki wanda ba za su taɓa mantawa ba, musamman a shekarun yarinta. Sannan mu yi ƙoƙarin zaƙulo darussa daga waɗannan lamura. Sai ku kasance da mu don samun tsarabar da baƙin namu suka zo mana da ita. Sunana Bello Ibrahim Bello da zan jagoranci shirin.
Ilahu ka samu kariya gun Allah madama zuciya ba.
To baki, barkanmu da zuwa. Ya hanya, ya kowa da kowa? Malama, ya hanya?
Lafiya ƙalau.
To a al'adar gidan nan dai kowa yakan gabatar mana da kansa a taƙaice. Nan zan fara da kai da kake kusa da ni.
To, da farko dai sunana Abubakar Suleiman Yaro, akan iya kira ni da Mai Zarra. Ina zaune ne a Anguwan Jaki Street, Bauchi.
So malama, na da kanki fa. Za mu so mu san sunan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Fatima Dauda Muhammad.
To hallau dai da kai ɗin zan fara. Ka ji abubuwan da muka lissafa a cikin maudu'inmu. To ko kana labarin da za ka iya ba mu a taƙaice?
Eh to, abun takaici da zan iya ce dai na fuskanta a rayuwana wanda dai ya fi ɗaga mun hankali guda ɗaya ne. Lokacin da na fara mu'amala ko kuma in ce lokacin da na fara harka na waƙa. Wani lokacin wasu kan mun kallo kamar ɗan iska haka, irin dai tsangwama, zagi, wasu ma dai har da hantara da ɗan tsokana haka dai da ba a rasa.
Sai kuma abin da nake son sani kafin katse ka, iya zallan waƙa kake ko kuma dai kana haɗa da wasu sana'a?
A ina yin sana'a na hannu na harkan furnitures da irin harka irin na frame na.
Ok, kamar kafinta kenan?
Mm, kamar kafinta. Wannan ƙalubalen ne zan ce kusan shine dai ƙalubalen da na fuskanta wanda ya fi ɗaga mun hankali a rayuwa. To sai dai wasu ƙananu ƙananun ƙalubale da ba a rasawa na rayuwar makaranta da abokai dai da sauransu.
Yanzu kana ganin ka cimma matsaya ne ko kuma dai ka riga ka watsar da ita waƙa? Kafin in zo in maka tambaya akan karatunka.
Eh to, ban dai cimma matsaya ba tukuna yanzu. Ina dai ɗan taɓawa kaɗan kaɗan haka dai amma ba kamar da ba. Asali ma dan iya cewa yanzu dai ina yi dai ba kamar yadda da nake yi ba. Saboda yanzu ya haɗu bare yiwu ace na haɗa shi da hidima na makaranta da kuma shi wancan hidiman ba. Dole zan ajiye ɗaya a gefe in ɗauki ɗaya.
To a taƙaice dai kuma kana fama da abubuwa guda uku. Akwai karatunka, akwai sana'a, sannan kuma akwai wani ɓangare da ka ɗauka, wato waƙa.
Na'am.
To ya kake tafiyar da su kenan?
Eh to, wani lokacin dai abun da yakan zo ma ne kamar waƙa. Shi wani lokacin kana zaune kawai wani ra'ayi yakan zo ma kawai ka ji ka rubuta waƙa akan abun da ake yi lokacin ko kuma akan wani abun da ya zo ma na ra'ayinka kawai.
So ka taɓa samun nasara?
Eh to.
Tukunna dai.
An dai samu nasara dai kaɗan kaɗan dai kan amma ba wai kamar yanda ake tunani ba, ba kamar yanda ake so ba.
To ka watsar kenan ko kuma kana kai?
Eh to, ina dai ƙoƙartawa.
Allah ya ba mu sa'a. Malama, idan na dawo kanki a cikin abubuwan da muka lissafo, wato maudu'in mu kenan, na san ba za ki rasa guda ɗaya ba. Ina so ki ba mu labari saboda masu kallon su wataƙila ko za su iya amfana.
Akwai wani labari wanda ya shafe ni ne personal, amma abun ya tsaya a raina, na kasa mantawa da shi. Ba kuma akan komai ba ne, na samu ƙalubale ne akan maganar aure. Ba kuma da wani ba ne ko wasu. Akwai wanda muka yi nema da shi za mu yi aure. Komai na aure mun yi, har date ɗin aure mun sa. To daga ƙarshe dai haka dai abin yayi dai wani lokaci dai
Abin ba daɗi.
Ba daɗi dai sai a hankali. To amma dai daga ƙarshe sai da ma aka zo za a yi aure, ba wani rikici, ba wani abu. Na je kasuwa ma, na je siyayya haka da yamma, sai ya kira ni a waya, "Kina ina?" Na ce mishi, "Wallahi ga ni nan a kasuwa." "Kin je yin wani abu ne?" Na ce, "A'a, ba ka manta ɗazu ka tura min da kuɗi zan je in ɗan siya abu ba?" Sai ya ce min, "Eh, haka haka." Sai na ce, "Kana ina ne?" Sai ya ce min, "Wallahi gashi nan shi fa yana ganin ma an ɗaga auren nan." Wannan abun na kasa mantawa da shi.
Kuma yana gani. So abin da ban gane ba shine an ɗaga auren an ƙara lokaci kenan ko kuma an tsayar?
Eh, a time ɗin ya ce min za a ƙara sati 2.
Za a ƙara sati 2n nan akan menene? Sai ya ce kawai shi dai yana so a ƙara sati. Kuma bayan in ma matsalar misali gwaji ne ko wani abu, already mun riga mun wuce wannan case ɗin tun kafin mu kai wani mataki da shi. To amma a haka dai ya ce an ɗaga auren. To ya je ya samu iyayena sun yi magana, an ba shi daman a ɗaga aure. To sai suka umarce shi akan cewa in dai ba wai wani problem in ya kai problem ba ne, a ɗaura auren kafin zuwa nan da sati 2, tun da dama already dukanku ba wai saurayi da budurwa ba ne bare a ce kaza waye. Sai ya ce a'a, shi dai a ɗan ba shi time zuwa nan da sati 2. Haka dai aka ɗaga aure zuwa sati 2. To ƙarshe dai sati 2 ya zo, aka neme shi shiru. Meye ne ya faru? Babu. Amma zan zo. Ba wani dalili, zan zo.
Sati 2n da aka yanke.
Ya zo.
Har ya zo. Kuma babu wani.
Ba wani dalili kuma bai dawo Ba wani labari.
ba labari daga gurin.
To a time ɗin da aka fasa auren, gaskiya na shiga tashin hankali sosai. To akwai wata aminiyata tana nan tana aure a cikin garin nan. Na kira ta a waya, take ce min goben da sassafe za mu tafi gidan lallen ne saboda ina so in gama komai da wuri. Sai na ce mata eh, da sassafe za ki zo. Bata gane ba me nake ce mata da sassafe, ko na je an min lallen ne. Na ce mata a'a, ki bari gobe da safen kawai in kin gama da wuri, ko ma dai ba da wuri ba ne dai sai ki zo. Ba ma sai kin wani matsa kanki kin yi sammako ba. Ta ce min to shikenan. To na kasa riƙe abun a raina sabida tsananin tashin hankalin da na shiga, sai na sake kiranta a waya. Na ce mata goben nan dai wani lokaci za ki zo ne kam? Kin ce min kar na zo da wuri, kuma yanzu kin kira kina tambaya na dai wani. Na ce gaskiya ki zo da wuri gobe. Ta ce to Allah ya kai mu. Ranar na kwana ban yi bacci ba sabida na shiga tashin hankali wanda ban taɓa tunanin zai min haka ba, tunda ba wai ko ba ma ba soyayya ba ne ko menene. Duk dai wani soyayya da ka sani da ake yi na soyayyan saurayi da budurwa na neman aure, ba wacce ba mu yi ba gaskiya. To yanda aka ɗaga auren kuma aka nemi a ƙara a ɗaura auren kafin wannan sati 2n ya ƙi, shine abin da ya tsaya min a rai na kasa mantawa da shi. Kuma wannan abun gaskiya ya mun ciwo sosai.
Kuma bai gaya miki wani takamaiman dalili?
Babu dalili.
So abin da kuma yanzu nake so in sani shine har ya fara tura miki kuɗaɗe kina sayayya. To ya yafe kenan ko kuma?
Eh, dama kuɗi ya riga ya saba yana tura min. Tuntuni ma already dama yana bani kuɗi. Eh, yauwa, yana bani kuɗi sosai. In zan yi abu yana bani kuɗi wadatacce da zan yi hidima da shi. Don haka kawai ma in ya ji ma irin kwana 2 ban tambaye shi ba, yakan kira ni, ba ku da wani hidima ne ko wani abun da za ki siya da kuɗi? In ce babu. To bari in sa miki ko za ki wani amfani da shi. Yakan tura min da kuɗi irin haka. To da safiya da asuba da na tashi bayan na yi sallah na koma na kwanta. Sai na sake ɗaga waya sai na kira ƙawar nan nawa. Ta ce min kai, ke kan kina da fitina. Na ce mata ba za ki gane ba, ina cikin wani tashin hankali. Ga fa abin da yake faruwa. A time ɗin da wannan asuban haka ta kamo hanya ta zo fuja fuja. Hankalinta a tashe tana kuka. To ta same ni. To bata sa yanzu ina dan tafi. Na ce mata in tafi ina, ina zan je? Tunda an ce an ɗaga auren, ni fa ina ganin auren nan ma kawai ni na fasa ma ba za a yi ba. Ita ma hankalinta ya tashi. Haka dai muka yi ta yi. Muka zo na ya kira ni a waya, bana ɗaukan wayan shi.
Daga baya kenan.
Daga baya bayan to na rasa me dalilin, kuma na tambaye shi ya ƙi ya gaya min. Haka dai muka ɗauki wani lokaci muna kawai dai ni sai na zo ma na daina ɗaukan wayan shi. To hankalin kowa gaskiya tashi, dun washe gari mu har cincin ɗin aure mun yi. An yi ƙuli-ƙuli, abin da aka saba na al'ada, komai an riga an dafa goro, an san date ma. Gobe Juma'a za a ɗaura aure. Da yake dama na ce ni ba zan yi program ɗin komai a auren ba, kawai wuni ɗaya za a yi a ɗaura aure a watse. Eh to washe gari ma har ƴan uwanmu sun zazzo. Dun wasu ma da yawa ba su san an fasa ɗaga aure ko wani abu ba, sai washe gari ne suka zo ake gaya musu cewa an ɗaga aure, kowa dai da irin kalan jimaminsa da yayi dai. Ƙawana ta babbani haƙuri, ta babbani shawari. Sai ya zama dai na saki jiki. Ta ce min to mu je a mana lallen. Na ce mata ba zan iya yin wannan lallen ba. To za mu je shagon salon ɗin ki wanke kanki. Na ce mata wallahi ba zan yi ba. Duk dama duka ba mu yi ba. Haka dai aure ya watse.
To shikenan dai yanzu ba kwa tare.
Eh to daga baya sake dawowa. To da yake ka san sha'anin mutane sai a hankali da zuciyan da kuma aka saba.
To yanzu kin yi auren ne ko kuma kina jiran sa?
A'a, ni ba shi nake jira ba.
Kina jiran lokaci.
Sai dai kuma bayan ya sake dawo yana tambaya na, to shi ya rasa meye ne ma ya hana shi yin aure na. Sai na ce to wannan ba ni ya kamata ka tambaya ba, kanka za ka tambaya. Zai zama na dai kwata ni dai na ma yanke alaƙa ta yanda lallai zai ringa samun ko contacts ɗina ko ya riƙa ganina. In short ma nakan yi blocking ɗin shi a waya. In nayi blocking ɗin shi sai ya kira wannan, ya kira wannan. Ba ni ɗaukan wayan shi. Sai yana so kuma ya zama min kamar ƙarfen ƙafa. To me amfanin mu'amalan da ba za a yi aure a cikin shi ba? Ka ga babu. Idan ina son wani daban ya zo ya aure ni, dole sai na rabu da shi tunda already an riga an san akwai baiko da shi tsakanina. To sabida haka ne ya sa nake yin baya da shi kar ya zama muna tare.
Zan dawo kanki saboda in ji darasin da kika ɗiba. Malam Abubakar, a wani ɗan guntun labarin da ka bani, to akwai darasi a ciki?
Eh to, darasi dai da na ɗauka shine a wannan lokacin, a layin da na ɗauka, wannan layin ya gwada mun masu sona da masu ƙaunana da kuma wanda suke son ci gabana da wanda basa so. Saboda duk wanda ka je masa da abun da ka ɗauka kake so a rayuwanka, in mai kyau ne zai baka shawari a kai akan ga abun da ya kamata ka yi, ga abun da bai kamata ka yi ba. To wasu kawai in ka je ka same su da shawari, wannan ya ma shiru, wani ma har in ka tafi dai a kama gulman ka haka. To ire-iren waɗannan su ne kawai zan ce darasin da na ɗauka a cikin wannan layin da na ɗauka.
Yanzu in na fahimce ka, ko kuma in ce abin da nake son sani, dama ga karatu, ga sana'a, ga kuma waƙa. To idan ka gama karatu za ka tsaya neman aiki ne ko kuma dai za ka riƙe sana'arka da kuma wato ainihi waƙar kenan?
Gaskiya ni a tunanina abun da nake ganin zai fi fice ni don riƙe sana'ana ne. Sai kuma maybe hala waƙan shi da a dinga taɓa shi kaɗan kaɗan amma ba kamar da ba. Da a dinga yin shi kawai ba wai saboda dai a ce kana yin shi don a ce ka mayar da shi sana'a ba, dai kawai ka yi shi don kawai ɗan yi raha.
Dan zan ɗauki shawarar ka ne, ka san yanzu kaman a ƙasar nan a halin da muke ciki, in ka wasa sai ka gama karatun fa sai ya zama neman aikin ya zama shine aikinka.
Eh, gaskiya yanzu kan abun da muke ciki.
Ka ga da haka sai ka kula kenan.
Gaskiya saboda ni na fi tunanin in riƙe sana'ana akan in ce zan nemi aiki, saboda abun da nake duba wanda suke gabanmu a yanzu, wanda suka akwai wanda tun kafin a haife mu ma sun riga sun gama amma har yanzu aikin bai shiga hannunsu ba. Kaga mu kuma bayan da za a ce mu daga baya in ba tsananin rabo na Ubangiji ba a ce sai mun samu.
To malama, idan na dawo kanki, na san kina cike da darussa da dama da kika ɗiba. To a taƙaice kin san kina da ƙawaye kuma kina da ƙanne. Wane irin shawara zaki ba su kenan?
Eh to, ka san manema ba kaman abu ne da ko me zan ce kaman ka buɗe ka san waye ne. Sai dai abin da zan ja hankalin 'yan uwana mata a nan shine a duk lokacin da dai mutum zai zo wurinka, matakinka da shi na farko shine addu'a. Addu'a shine mataki na farko da zaki ɗauka. Idan wannan mutumin zai zama abokin arzikinki ne kuma alkhairinki ne, to Ubangiji Allah ya daidaita ku da shi, ya sa kuma alaƙanki da shi ya zama yayi ƙarfi.
So wani darasi kuma kika ɗauka?
Ha, gaskiya na ɗauki darasi mai yawa. Darasin da na ɗauka a kan shi gaskiya yana da yawa. Sai dai zan iya kawo kamar misalin ɗaya ko biyu haka.
To bamu darasi guda ɗaya.
Darasin da na ɗauka shine zuciyata ta sake da shi, na shaƙu da shi, shaƙuwa maƙura.
Ki rufe idonki.
Bana ji bana gani. Gaskiya na shaƙu da shi sosai. To darasin da na ɗauka shine a nan duk wanda zan sake nema ko na maganan aure zai shiga tsakanina da shi, ba zan sake ba shi irin wannan daman ba kuma again. Sabida na sha wutansa kuma ban ji daɗi ba.
To masu kallo, sanannen abu ne cewar komai ya farko to ko tilas zai ƙarshe. Da haka muka gangaro ga ƙarshen shirin. A madadin bakin namu sai kuma mashirin shirin Aminu Umar Maɗaci, sannan akwai mai kula mana da na'urorinmu na hotuna masu motsi wato Sadiq Abubakar Sa'idu. Ni mai zauren da na gabatar nake ce da ku, ku kasance da mu wani mako don ji daga wasu bakin da za su shigo mana, sannan kuma da irin tsarabar da za mu samu daga gare su. Sannan kar ku manta za ku iya subscribe ɗinmu akan tashoshinmu na Facebook, YouTube, Instagram da kuma X.
@MDC Studios and Crafts domin samun sauran shirye-shiryen namu. Bisalam.
Daga Allah. Sai godiya ga sarki Allah, kome ka ba mu dole mu gode, walau ka ba mu ko jaraba mu, yarda ka yi mana mun gode, yarda ka kadarowa gunmu domin mu ni fa dole ya gode. Godai mu ne bisa cancanta, alhamdu rabbana mun gode, Allah tsare masoya namuwa, ala na Hausa mu